Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato shirin sakamakon wasanni, wanda a yau ma dai ga mu Allah subhanahu wata'ala ya samu na raya kuma ya kama wanda yau 8 ga watan a 8 miladiya 2026, wanda kamar da yadda aka saba muka zo a wannan lokacin don gabatar da a sakamakon wasanni waɗanda suka faru a wura gidajen dambe na faɗin Najeriya, wanda yau ma a gashi Allah ya kama ma a za mu fara direwa Kano ne kamar yadda muka saba, dangane wace a waina aka toya a damben fashion wanda ke gudana a cikin garin Kano, wanda yau an yi kashe-kashe ba kaɗan ba, wanda insha Allahu bayan da nan akwai dama jan hankali wanda nake so na yi ga 'yan dambe. Idan na ce 'yan dambe, ina magana kowane a ɓangare Jamus, Kudu da Gurmaɗa. Dukkanin wani abu da ka san mutum idan yana cutar da shi, kuma kai kana da hanyar da za ka iya idar da sako zuwa gare, yana da kyau ka iyar da sako zuwa gare. Na'am, wanda insha Allahu a shi wannan abin zan bayani akan shi bi iznillahi bayan. Amma dai a yanzu bayan da dai a kuka ga wannan dan bayan da aka buga a cikin garin Kano da kuma Sokoto, wanda ko da yaushe na kan fara ne da garin Kano, saboda komai akan fara ne daga cibiya sannan a sama. To yau ma ɗin kuma insha Allahu a nan ne zan fara ɗin, alfarma fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato nan cikin gidan damben jihar Kano a damben fashion. Autan Mamma ya ɗauko hanyar a farantawa masoyansa na faɗin duniya wanda ya ɓata ma rai a kwanan baya, wanda abin da ya faru ba sai na zo na faɗa ma kowa ba, kowa abu ne sananne wanda ya taɓa masoyan Autan Mamman sosai, wato na barin damben sarauta, wanda cikin ikon Allah kuma gashi a Autan Mamman ya dawo ya ci gaba da damben su, wanda yau kuma sai gashi ya bige Autan Kuda, wanda idan za ku iya tunawa ba da wata jimawa ba ma ya bige Autan Kuda a cikin wannan gidan damben na jihar Kano, wanda wannan shi kuma damben fashion ne aka gabatar da wannan damben. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masheki balbalin bala'i ne, masheki akwai shika. Haka zalika an yi dambe tsakanin ai kullun Garko Goje shi da abokin dambensa, wato Autar Reza Bunza, inda dai wannan damben an yi mugun ɗauki ba daɗi, buga in buga, wanda daman dambe ne wanda sun saba, kuma damben su a garkanin wanda yake kallo insha Allah na san da zai gani, saboda a na cikin garin Kano dai sun yi tayi babu iyaka, wanda ko a Kano yana kyauta san cewa watakil kowa tsakanin su ya yi ma kowa kisa biyu a nan cikin garin Kano ɗai, ko kuma shi a kullun ya fi mai, wanda kuma a yi kullun da ya winning da point. Haka zalika wannan dambe ne tsakanin Shagon Aurin Tunga da kuma Michael na Autan Nan Bunza, inda dai a daga ƙarshe dai a Shagon Aurin Tunga shine ya bige a Michael na Autan Dan Bunza, ko kuma ce Dogon Ɗan Tagaye a taƙaice, wanda a dukkanin wannan dan bayan a nan daidai cikin gidan damben jihar Kano, wanda bara mu je Sokoto kaɗan magani, wanda yau an yi dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da Sha'aban, kuma Dogon Bahagon Zayyanu shine ya samu nasara ya bige Sha'aban, wanda idan ba za ku iya mantawa ba jiya ya bige Bahagon Sha'aban. Daman kuma ko tsakanin Sha'aban ɗin da shi Dogon Bahagon Zayyanu kowa ya bige wani, wanda shi dai ya bige Dogon Bahagon Zayyanu ne a Kano, nan da Dogon Bahagon Zayyanu ya bige shi a Gwagwalada, wanda yanzu kuma gashi ya bige shi a cikin garin Sokoto, wanda amma wannan ba damben ba fa dambe ne na gasa ba, face dambe ne a na kasuwa kamar yadda kuke gani, wanda a Dogon Bahagon Zayyanu ya kai a jinjina mai, saboda wannan abin da ya faru shi ne ake kira ka ji an cewa mutum ya ci ubangida ya ci bara. To kai tsaye babu ma wata magana, wannan shi ne.
Wanda a shi kan shi abin ya daure mai kai, wanda dai amma dambe a yi daman faɗuwa kowa ita ya zo gani. A bayan haka an yi ɗauki ba daɗi tsakanin Junior Ramadan da Dogon Isiya, inda dai an yi ba ta kashi, amma ya zuwa ƙarshen wannan abin nan ɗin a damben ya tashi babu wanda ya bige wani a tsakaninsu, wanda ko a cikin gidan damben Sokoto wannan shine dambe na biyu da shi a Dogon Isiya da Junior Ramadan suka yi buga, wanda a nan wurin Allah da ya subhanahu wata'ala wallahi ya tsirtar da Dogon Isiya ne kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Kafin in je dan a gabatar da wani abu, ko in ce goro ne ga kai tsaye ga dukkanin wani masoyan Autan Mamman, wanda shine zan saka muku a halin yanzu. Kafin can, jan kunne na da nace zan yi akan yan dambe ne, cewar dukkanin ɗan dambe ya ji tsoron Allah, ya san me yake yi. Dan Allah, dan girman Allah, kowa ya san ciwon kanshi. Idan ƙungiya ka san da cewa baka da buƙatar zuwa gari, ko kuma kana da niyyar ba za ka zo ba, dan Allah, dan darajar manzon Allah, kar ku karɓi kuɗin mai gidan dambe da cewa za ku zo. Mutanen nan dai daidai gwargwado da yawan su mun sani ba tauye ma 'yan dambe haƙƙi suke ba. Dan Allah, dan girman Allah, duk wanda ya karɓi kuɗin wani da niyyar zan zo ima dambe, idan ka san ba da niyyar zuwa kake ba, dan Allah kakka karɓi kuɗin mutum. Wallahi hakkin wani ba zai baka kaje ko ina ba. Wallahi duk ka kasance kana ansa kuɗin ƙungiya ka kashe ba tare da ka zo ka buga mata dambe ba, wallahi yana daga cikin abin da yasa 'yan dambe da yawa suka lalace a halin yanzu. Farko dai ga wannan.
Yaƙi noman sarki ta iya noman ƙarshe an tarba ka ji tsoron Allah. Auta dai. A gaishe ka masheki. Ga nan mai mawaƙin dambe. Man gyaɗa ba kwana. Man gyaɗa ba kwana. Ko da mai yawan ƙarfi gurmaɗa. Ga auta, ga auta, ga auta, so auta. Da ma su buɗe ma, babban yanin mamman, ɗan sanyin da za su ko karen kora tai. Hali ga garba ta. A gurma da duk wuce kamar ruwa sun ci. Ina. Gurma da duk wuce kamar ruwa sun ci. Da ban ga maza da ka taura ba. Alhaji na Ruma, Alhaji na Ruma, ko Ruma bai zo ba kana tare mai daga. Alhaji Musa mai agogon hannu. Alhaji Musa mai agogon ja. Boda bayan jama'a.
Mu je wajen dambe ba.
Ali da Audu. Kai, wani baya yawa. An san wurin da kan tura mara uban gida na sai dai yaya ne. A dai kawo garkocin do, amma in dan
To fatan dai dukkanin wani masoyan Autan Mamman a wannan abin ya shakatar da shi. Wannan dambe na gani dambe ne wanda shi kuma a yau aka gabatar a cikin gidan damben jihar Sokoto a wannan gasar da ke gudana tsakanin Bahagon Tabara wanda ke wakiltar jihar Oyo State, sai kuma Mai Karfin Taye wanda ke wakiltar Ogun State. Wanda wannan dambe da kuka gani an yi turmi ɗaya har turmi biyar, wanda bai yi kisa ba, wanda a haka aka tashi, wanda gobe ne ko menene hukunci za mu ji abin da su a masu hakkin sanarwa suka yi. Na dawo kan magana ta kafin in rufe na karɓar kuɗin ƙungiya da wasu 'yan dambe suke yi. Kana dambe, kana da ƙarfinka, ka rasa me ke damunka, ka zo ka ga ka lalace, wallahi hakkin wani ne. Ba idan dai har ka san da mutum tabbas tabbas ba za ka zo kai mai ba dambe ba, don Allah, dan girman Allah, ka anshi kuɗin kowa. Idan kuma ka ci gaba, to wallahi babban abishir ɗin da za a yi ma ka sani shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, a rayuwarka ba ka taɓa ci gaba har ranar da Allah zai naɗe duniya. Hakkin wani yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ma ya ce bai yafewa, sai dai Idan mutum ya yafi, wallahi duk ka ci hakkin wani ba za ka taɓa ci gaba ba a rayuwarka. Don haka dan Allah, dan girman Allah, kowa ya gyara. Zan ba da misali kamar Bahagon Jamilun Bangi da kuma Bahagon Alkansila Babba, wanda sun shigo a cikin garin Sokoto yanzu zaka dan gabatar da wannan wasar. Jiya jiya aka tura musu kuɗi, amma har sun taso sun zo, kuma wasa za su buga. Kuma alfarman manzan Allah kuwa sai ya samu alkhairi, saboda babu wanda ya da niyyar cuta ko don wani abu. Sana'ar ka ce, idan inda kake in baka je ma baka da kuɗi, ka zo wurin wanda kake magana ɗin ya turo ma kuɗi, ka karɓi kuɗi ka je ka mai dambe. Wallahi da yawa suna nan bila adadin yan dambe ne wanda suna da tasiri, suna da kwarjini, suna da ƙarfin nan da dukkanin wani abu da ake buƙata, amma an rasa mai ke damun su, sun lalace. Wallahi wannan hakin ne. Duk kana can hakin ƙungiyar dambe, wallahi sai an rasa mai ke damun ka kake ta lalacewa, sai ka zo ma ko dambe ka taka, wallahi sai an dawo ana cikin cinka. Wanda wannan in ta mutum daɗi matsalar shi in ma bata yi bai ba, ni dai nasiya ce. Wanda daga nan ni dai Shamsu Shagon ni ce ku kasance da mu gobe da safe dan ganin wani shiri a da zan gabatar dangane da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.